Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kankara, akwai wani malalacin mutum mai suna Lado. Lado ya kasance yana da matuƙar lalaci, kwata-kwata ba ya son motsa jikinsa, ko da tashi ma ba ya son yi, sai dai kawai ya samu guri, ya sha iska, ya huta abinsa. Wata rana da sassafe, a yayin da Lado yake kwance yake bacci, sai ya ji ƙarar bugun ƙofa ana ta bugawa, sai ya kasa tashi ya je ya buɗe, sai yake cewa, kai, gaskiya ba zan je na buɗe ba, sa gaji su gama bugunsu su tafi. Idan kuma matata Lami ta ji bugun, shi kenan sai ta buɗe, amma ni gaskiya ba zan iya tashi daga wannan baccin da nake mai daɗi ba. Sai Lado ya ƙara komawa baccinsa cikin farin ciki da annashuwa. Yana cikin barcin ne sai ya ji an yaye bargon da yake bacci. Sai Lami ta ce da shi, to sai ka tashi yanzu, ka je gurinka suka zo, ka yi baƙi. Bayan ya fita sai ya ga tarin dattijai da ‘yan unguwa duk sun zo karɓar bashin da suke bin shi. Sai suka ce da shi, gaskiya Lado mun gaji da ja mana ran da kake yi a kan haƙƙinmu. Kai ba za ka fita ka nemo ba, bare har ka biya mu haƙƙinmu? To bari ka ji in gaya maka, dole ka biya mu kuɗinmu. Wallahi sai ka biya mu kuɗinmu Lado. Sai Lado ya ce da su, kun ga ku yi haƙuri, in Allah ya yarda zuwa yamma zan zo dukkaninku ɗaiɗaya bayan ɗaiɗaya sai na biya ku gabaki ɗaya kuɗinku. Sai suka yi haƙuri suka ƙyale Lado suka yi tafiyarsu, da zummar Lado zai kawo musu kuɗinsu, duk da sun san dai ba kawowar zai ba, domin halin Lado ne, kullum akwai alƙawari amma ba ya iya cikawa. Bayan Lado ya shigo cikin gida, sai Lami ta ce da shi, Lado babu fa ko da lomar abinci da za a dafa a cikin gidan nan, komai na abinci ya ƙare. Sai Lado ya ce da ita, to Lami, yanzu babu komai a cikin gidan nan? To in dai ku haka ne, to gaskiya zama bai kama ni ba. Dole ne na je na nemo ɗan kuɗin da za a sarrafa. Sai Lado ya tashi ya lallaɓa ya fita, amma ko wanka bai iya yi ba, saboda tsabar ƙiuya da kuma son jiki. Sai ya ɗauraye fuskarsa da ƙafarsa, ya samu ya fita. Yana ta tafiya yana ta neman aiki bai samu ba. Sai ya ƙaraso wani shago, sai ya roƙi mutumin da ya rinƙa zauna masa, yana ɗan kama masa wasu ayyukan. Sai mutumin ya ce da shi, yawwa, dama kuwa ina neman wanda zai ɗan riƙa kama min ayyuka, amma dai ba a nan wajejen kake ba, tun da na fara kasuwanci na a nan wajejen, gaskiya ban taɓa ganin ka ba, ban ma san ka ba. Sai Lado ya ce da shi, ai kuwa da yake ni ɗin ba wani shiga harkar mutane nake yi ba, kuma ka ga a unguwar nake, a nan baya haka kaɗan gidana yake. Sai mutumin ya ce da shi, to shi kenan faɗuwa ta zo daidai da zama, dama ina neman ma'aikaci. To yanzu ka zauna ka jire min shagona, zan je kasuwa in ƙaro wasu ‘yan kayayyakin. Sai Lado ya ce da shi, shi kenan shugaba ba ka da matsala, ka je ka dawo Allah ya kiyaye. Bayan da Lado ya shiga shagon ne sai ya samu guri ya kwanta yana ta bacci, yana jin daɗi. Yana cikin baccin ne sai ya ji kamar a mafarki, wata mata tana cewa da shi, a bani biskit guda biyu, zan siya wa yarana za su tafi makaranta. Sai Lado ya ce da ita, babu, babu wani biskit, shige ki tafi. Sai ta ƙara cewa da shi, haba bawan Allah, ga biskit ɗin can ka ce babu? Da Lado dai ya gaji da takurawar da matar take masa, sai ya ɗago domin ya ga wace ce ita. Yana ɗagowa kuwa ashe maƙociyarsu ce. Sai ta ce da shi, ah Lado, dama kai ne? Haba arna, wane tsautsayin ne ya ɗauki mai shagon nan ya ɗauke ka aiki? Sai Lado ya ce da ita, kin ga malama shige ki tafi, babu biskit a gurin nan. A lokacin da Lado yake wannan maganar ne, sai ga mai asalin kantin ya dawo, riƙe da ‘yan kayayyakin da ya ƙaro a kasuwa. Sai ya ce da shi, kai haka ake kasuwanci? Na ka samo min jama'a ko kuma don ka korar min da jama'a?
To ba zai yiwu ba, wallahi sai ka bar shagon nan. Sai ya kori Lado. Haka nan Lado ya koma gida, gwiwa a saɓule. Har rana ta yi, da shi da Lami ba su sa ko da loma a bakinsu ba. Sai Lami ta yi kuka, ta yi kuka, ta gaji. Sai ta ɗau waya ta kira mahaifinta, sai ta gaya masa halin da Lado yake ciki. Ko da loma abinci ba su da shi. Sai mahaifin nata ya ce zai ƙara aiko mata da kayan abinci kamar yadda aka saba. Amma sai Lami ta ce da shi, a'a baba, ba haka nake so ba. Idan aka biye wa ta Lado, to kullum haka za a riƙa yi. So nake a ce ya dage ya nemi abin da zai riƙa ciyar da ni. Sai mahaifin nata ya ce, to shikenan ɗiyata, ba ki da damuwa. Ina da tsarin da za mu shirya. In har muka yi wannan tsarin, to ina mai tabbatar miki da Lado zai nemo abin da zai ciyar da ke. Washe gari da sassafe, a yayin da Lami ta fito tana share tsakar gida, sai ga wata mota nan ta fito da maza guda uku suka fito suka kama Lami suka shiga da ita cikin motar nan. A lokacin da suka fara tafiya, Lado ya fito akan idonsa komai ya faru. Hakan ya sa ya fara bin su yana ta faman kuka, amma sun yi masa nisa. Sai ya tsinci wata takarda da suka yar masa, sun rubuta cewar ana buƙatar miliyan 1 sannan ka kawo ta nan da sati 2, kuma idan har baka kawo ta ba, to za ka zo ka ɗauki gawar matarka. Suka rubuta masa adireshin inda zai je ya kai musu kuɗin. Bayan Lado ya shiga gida, ya zauna yana ta faman kuka. Allah ya sani yana ƙaunar Lami kuma zai iya yin komai a kanta. Bayan Lado ya gama kukansa ne, sai ya tashi ya je wani kamfanin da suke haɗa kayan gadaje da kuma kujeru. Sai ya nemi aiki a gurinsu. Sai shugaban gurin ya ce da shi, haba Lado, babu wanda bai san ka ba fa a garin nan, wurin lalaci da kuma kashewa mutum kasuwa. Hauka nake yi ma zan ɗauke ka aiki? Ka zo ka yi aiki mara kyau ko ma ka ƙi mai da hankali ka yi? Ka zo ka kashe min kasuwa? Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan ɗauke ka aiki ba. Sai mutumin ya tafiyarsa ya shiga cikin ofishinsa. A lokacin an ajiye sauran kayayyakin da za a sarrafa. Daman Lado ya ƙware sosai a sarrafa kujeru da kuma gadaje. Kawai dai lalaci ne ba zai taɓa barin shi ya yi ba. Kafin mutumin ya fito, sai ya tarar da Lado ya yi gadaje har guda biyu da kuma kujeru masu yawa masu kuma kyan gaske. Hakan ya sa ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya ba wa Lado, sannan ya gode wa Lado, sai yake cewa da shi, in har za ka rinƙa yin aiki tuƙuru haka, to ina mai tabbatar maka da zan yi aiki da kai, ba za ka ƙara rasa aikin da za ka yi ba. Sai Lado ya ce da shi, wallahi na yi alƙawarin zan dage tuƙuru in dai zan samu kuɗin da zan karɓo Lami. Haka nan kuwa kullum Lado yake zuwa gurin wannan mutumin ya yi masa aikin katako. Kafin sati ɗaya sai ya kasance Lado har ya tara fim miliyan 2. Hakan ya sa ya cika da farin ciki. Sai ya bi adireshin da aka ba shi domin ya je ya kai musu kuɗin, ya karɓo matarsa. Bayan ya je ne sai ya tarar da matarsa cikin ƙoshin lafiya tare da mahaifinta. Sai mahaifin nata ya ce, ya yi masa haka ne domin ya gane zai iya ba da rayuwarsa a kan ‘yarsa, sannan kuma zai iya cire lalaci saboda rayuwarta. Sai ya ce da shi, ƙwarai kuwa baba, zan iya yin komai a kan Lami, hatta na rayuwata zan iya badawa a kan Lami. Mahaifin nata ya yi masa godiya, sannan ya ƙara gode wa Allah da ya haɗa ‘yarsa da wanda yake son ta tsakani da Allah. Sai Lami ta cika da farin ciki, sannan ta koma gidan Lado. Bayan haka sai ya kasance duk wani lalaci ya sire a zuciyar Lado, sai ya zama gwarzon jarumi, ya zama mai kuɗin gaske, ya canja musu gida. Sannan kayan abinci har bayar da kyautar su Lami take yi. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana sharing na bidiyo ɗin nan. Na gode.